To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, kamar yadda muke gaya muku dai, ba mu fasawa kuma ba ku fasa da kallon mu. Alhamdulillahi, kamar yadda kuke ta kallon mu da 'yan damba daban-daban daban-daban. To, a yau ma dai muna da bakuncin a wani dan wasa wanda kun san shi, amma kafin in ce wani abu za mu so ya yi wa masu saurare sallama don su san da za mu tattauna. Masu saurare za su zo su ji sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ya sunana Auta Biyar.
Na'am.
Kuma da yawa dai duniya sauran mutane sun sani, kuma sauran ba su sani ba. Sauran suna jina ba su sani ba gaskiya.
Gaskiya ne.
Eh.
To, Autan Biyar, ya sunanka na gaskiya?
To, ya gida suna na gaskiya Faruku.
Faruku.
Faruku ne suna na gaskiya. Kaga a dambe ana ce ma Auta Biyar. Kaga muna da suna na gida, muna da na waje.
Na waje.
Eh.
Gaskiya ne. To, a Faruku Autan Biyar, a ina aka haife ka?
Eh, ni a Taka Lafiya aka haife ni. A Kebbi ne, Kebbi State, Suru Local Government. A garin Taka Lafiya.
A Taka Lafiya kuna yanki ɗaya da su Garkocin da kenan?
Duk abanga muke.
A family ne duka tsakanin ku da su Garkocin da duk family ɗaya ne?
Duk abanga zaman ma gida guda muke, ba wani abanga wai ko gari ne. A gida guda muke.
Gida guda ne.
Insha Allah.
To.
Da ni da Manu da shi Garkuwa da shi Ebbiye da shi wani yaro Bawon Garkuwa, duk dai gida guda muke.
Autan Biyar, ba mu labari, ga dambe gada kai ko kuma kai ba gada, ko da ka ce duk ba gadar damban, kai dai ka faɗa da bakin ka masu saurare su.
Gaskiya mu dambe gado muka yi. Gadon dambe muka yi. Domin a dambe na muka ce mun ci mun sha mun aje, kuma an ci an sha an aje kafin a haife mu. Kuma ubannin mu duka ba wanda bai dambe ba. Duk wanda uban mu ba wanda bai dambe ba. Dambe kaga ya zama muna gado kenan.
Gaskiya ne.
Inda mu mun tashi mun cimma ana yi a gida. Mu ma mun tashi muna yi. Ga gado kenan. Ba wanda muka samu a ɓangare wani waje can ba ne. Wai a ce don mun ga dan uwan mu wani ya ware ya yi wani abu, ba shi ba ne. Mu abin da ya zan gadon mu ne. Mun tashi ne mun cimma ana yi a gida, ko muka tashi muna yi mu ma.
Autan Biyar, kana yin dambe a gida kafin ku fara fitowa wannan guri. Misali, kafin ku fara fitowa waje a san ku da wannan wasa da kuke yi. Wani irin dambe an ce a gida kuna yin dambe irin na haɗaka a junanku misali. Ko kai ma ka taɓa yin wannan dambe?
Gaskiya ai duk yaron da ya tashi ban area mu dai ba wanda bai wannan. Mu dambe unguwa unguwa muna yi. Wannan unguwar da wannan unguwar muna yi a cikin gari. Muna dambe da yamma, in dare ya muna sau itace ko kuma mu je wataran ma mu yaran mu kara muke zuwa mu yo kara a daji, mu zo mu aje, in dare ya a kunna wuta mu dambe ana wannan.
A buga dambe.
Eh.
Wai an ce wai ana yin dambe ma na budurwa da budurwa, kamar budurwa an ce an haɗa kasayya a gurin wani, sai a ce a zo a yi dambe, in wani ya bige wani abu wani ya wannan abu yake.
Lahiya lau, mu ba kalar damben da ba mu yi. Yanzu muna yi kamar group group, mu ni a kamar abokani na, ina da abokani, yanzu kai kana da abokani. To ni abokina yana neman yarinya, kai kuma naka aboki yana neman yarinya. To a group ɗin kuna zuwa mu ma mu zo mu ana dambe, a yi dambe yarinya. Kullum ana dambe, kullum mu zo mu kama dambe da ku, kuna dambe da mu, muna dambe da ku, akan yarinya ake dambe.
Akan yarinya ɗaya.
Eh.
To idan wanda ya nasara fa ya kenan?
To wanda ya nasara shi ya samu, don shi Allah ya ba.
Shikenan.
Amma mu a nan dole ya ka nuna jaruntaka kan wannan abun kafin ka samu yarinya.
Kafin ka samu yarinya.
Eh.
To Autan Biyar, me ya baku sha'awa, kai me ya baka sha'awa da fitowa? Kaga kai ma ya kamata ka fito misali duniya ta san ka, me ya baka sha'awa da fitowa da kana yin wannan damba a gida, sai kuma yanzu gashi ko ina ana jin ka, kai ne nan Lagos, kai ne Ibadan, kai ne Abuja, kai ne Kano, kai ne ina, me ya baka sha'awa da wannan fitowa da kai?
Gaskiya mai gida, ni tun da ina yaro dambe shawa ya ka bani, ina yi fa, amma kuma ina kallon na wasu yana bani shawa har ga Allah. Don ni akwai wani dambe da ya bani shawa wanda ya sa ni fara hitowa a damben wannan gashi Shi 'Yar Biyar da wani dambe na gani a yi damben shi da Shagon Buhari lokacin. Sannan kuma na ga wani damben shi da ya buge Horo. Lokacin in duk 'Yar Biyar ya je wurin yawo ya dawo gida, mu yara yana dawowa da rafa rafa na da 50-50 ko 100-100 haka, sai ya dan kararraba ma yara cikin gari, yan da yan unguwa da yana kowa na zuwa ana rarrabawa da soyi soyi. To abin ya bani shawa ne kuma tun ina yaro ina gani duk ya je ya dawo sai ya dawo da kuɗi yana rarrabawa. Da ya dawo garinmu don unguwarmu gaba ɗaya ka yabbi ya dawo, yabbi ya dawo, da mata da maza ana zuwa, kowa don kowa ya samu a samu mai naira 100, mai naira 50, haka dai kowa, yara da manya, har dai kowa ana samu. To ni abu ya bani shawa ne kuma yana zuwa yana dawo nan nace kai, gaskiya dai abu yana bani shawa. Sai aka ɗauki ni aka yi makaranta. Da aka yi makaranta Birnin Kebbi, to lokacin sun shigo dan wani dambe Birnin Kebbi su biyar, wani damben da aka yi a abin nan bariki lokacin tun ina yaro ina makaranta. To damben nan lokacin na zo gidan dambe aka ce ban shiga, a ce waye na? Sai na ce eh, 'Yar Biyar, a kira shi. Sai aka kira 'Yar Biyar ya zo, ya ce wannan kanin shi ne, a bari ya shigo. Sai aka bari na shigo. Ranar 'Yar Biyar dambe da wani a ce mai ƙato mai ƙari, suka dambe da ƙato mai ƙari, 'Yar Biyar buge shi. Ranar ya samu kuɗi, ya ɗauki kuɗi ya bani. To ni kuma abu ya ƙara shiga raina kuma. Eh, daga wannan lokaci abu ya ƙara shiga raina. Daga makarantar na wuce lokacin su da aka yi damben gasa na ƙare, sai suka wuce su yabbe suka yi Kaduna. Ni kuma abu ya bani shawa, sai aka zo nan Makera Birnin Kebbi ana dambe, sai na je ranar na kwana can wanda bai na dawo, malam ya buge ni kan abin da ne.
Waye ya buge ka?
Malam. Don kasa a makaranta nake, eh, sai malamin mu ya buge ni. Malamin mu ya buge ni, gari ya waye na ƙara koma kuma na dawo ya ƙara buguna. To da kwana 3 dai duk na je na dawo sai ya buge ni, ya ce kai, yaron ga bai tsaya ya karatu. Tun da na buga na buga duk ya ji tsoron buguna, bai ji tsoron buguna ba, ya riga sa abun a ran shi, bari in maida shi gida. Sai ya ɗauke ni ya kai ni gida, ya je ya faɗi abin da ake ciki. Sai aka ɗauke ni daga nan kuma aka maida nan ɗakin gari. Wanda ɗakin gari lokacin na je kwana 2 na dawo gida.
To ɗakin gari da aka yi ka nan ma makarantar ce?
Eh, nan ma aka kai ni wani malamin garinmu. Aka kai ni makaranta wurin shi, shi ma na yi kwana 2 na dawo gida. Na dawo gida aka ce a'a, to ban da niyyar tsayawa ne ko lokacin kwanan da dawo tsohon mu bai da lafiya. Tsohon mu ya ce wallahi na ci arziki na ci mai kwance bai da lafiya. Da wallahi sai dai in mutu ko ƙasa sai na koma. A gani? To ayan dai muna nan kwana 2 sai kuma aka ɗauki na kama da ni kan karatu.
To.
Kaga daga Kamba lokacin sai ana dambe Kamba muna makaranta. Muna shiga gidan dambe tashi sai mu dawo makaranta. Muna shiga gidan dambe Kamba mu kalla iyan tashi mu dawo makaranta. Sai ranar wani yaro na ga wani yaro ɗan ƙarami a ce mai wani Jambiru. A ɓangaren Jamus wani yaro ake ce mai Jambiru, sai na ga yaron na ce ka wallahi mun kai ina yan mai. Sai na ce na ga ana kiɗi yaron nan yana rawa, sai na cire riga.
A lokacin?
Eh, a lokacin kuma da robar bara na almajiranci.
Eh, a hannunka.
Eh, sai aka ce wanga almajiri ya mi za ka yi? Na ce dambe zan yi. An ce ina amma, na ce wallahi ina amma. Sai aka ce to in je mu yi dambe da shi ko ba kara ba kuma a hannuna.
Haka.
Eh, haka muka yi dambe da shi dai. Da muka yi dambe da shi dai yan naba yan kallo shawa mai naira 50, mai naira 100, har dai na samu kusa 2000.
To.
Kaga abu ya ƙara shawa gida. Abu ya ƙara shawa gida.
Bara za a tsayar da ita kenan.
Daga nan ranar da na samu kuɗin nan da su ne kuɗin motan barin gari.
To.
Na bar gari na wuce Sokoto.
To.
Lokacin Isu Zango yana Sokoto.
Ka tafi wata makaranta ka tafi?
A'a.
Gidan dambe?
Wajen dai karatun bugun maza.
To,
Yawan gama na allo aji shi.
Ya, an ajiye shi.
Eh, ina wuce. Eh, na yi wata 2 ba gidanmu ba wanda ya san inda ne, duka ba wanda ya san inda nake har na yi wata 2.
Kana so.
Malam na zuwa garinmu yana faɗi shi wa bai san inda nake ba, mene mene. Aka dai ta nema na can na yi wata 2 sai na dawo gida. Ina dawo sai aka tambaye ni da ina ne to. Sai ko na dawo ga inda askin banza, sai tsoho ya diba, to ni da aka kai makaranta me ya haɗi ne da askin banza?
Ana so a ganka da rawani da
Eh, to sai aka gane da askin banza.
Babban rawani a kana.
Sai tsoho ya ce ina na hito da wannan gwallon da aka kai na. Ina tsaya. Ya ce me nake yi? Ya na ce mai gaskiya da yan dambe ne na biya. Ya ce yan dambe, dambe ya kai ni. A yi shi da ya ɗauke ni ya kai ni makaranta, me haɗi na dambe?
To.
Ina ƙyale shi. Ban ce kala ba. Sai Ya ɗauko ice ya koro ni na hita gida. Ina ta yi. Eh, mamanmu take cewa ya yi haƙuri. Ai yaranci ne. In na fara wayo dole in bari. Kaza kaza dai tana man magana. Sai aka je aka jawo ni a can ne waje da na ji, sai aka zo aka zannar da ni. Nan dai yau da gobe kwana biyu. Na yi kwana biyu na ga ban samun kuɗi da nake samu. Eh.
A gida.
Eh, na riga na fara samun kuɗi, na saba riƙo.
Eh.
Na ga gida ban samun kuɗi. Na ce gaskiya ni tafiya zan yi. Aka ce ina zan je? Ce zan koma wurin dambe. Ka ce dambe? Na ce eh. Aka ce in bari in gama karatun da nake, ba dambe ba, duk sana'ar da zan je in yi.
Sai ka tafi.
Eh, za a bari in je in yi.
Ta.
Na ce to ni kuma gaskiya yanzu ba wallahi ko an kai ni makaranta ban iya tsayawa. Ƙara su yi hankulin koma wurin damben da na hito.
Eh, tun da ka fara samun kuɗi.
Tsoho ya ce ba wani damben da zan koma, karatu zan koma, zan koma makaranta, zai maida ni makaranta. Ya ce a kaman yau Lahadi ko? Ran Lahadi ya ce za a maida ni ran Monday. To tun ran Lahadin da daddare na wuce.
Ka kuma wuce kafin Monday ta yi.
Eh, na wuce. Gari ya waye ai nema na ba a gani ni ba. Na kwana Birnin Kebbi, gari ya waye na wuce Sokoto. To kaga farko in fara dambe kenan. Ina zuwa ina dawowa, daga dai tsoho bai son ina yi har dai shi ma irin ina zuwa ina samowa ina kawowa.
Kana kawowa.
Eh.
Na'am.
To ya ga dai abin tunda akwai albarka ciki, eh, kuma akwai albarka ciki.
An fara kawowa,
To ya dai shi ma shiga.
Lokacin da ka fara kawo tsoho kuɗin farko, ya kai kuɗin sun kai nawa?
Eh, gaskiya farko in fara kai kuɗi gida na kai 15,000, don lokacin ba wani ƙarfin nema gare ni ba.
Eh.
Na kai 15,000 a gida.
Eh.
Yake cewa Ai shi ya ce wa yayi tun da ya kai ni karatu ban tsayawa bai son kuɗi na.
Tsoho ya karɓa a lokacin ko kuma?
Na zo na ba mamanmu. To mamanmu dai tana kullum tana taushe tana ba haƙuri. Kullum sai in tayi in dawo. Do har dai tun ban san abin da a waya ba. Har na fara siyan waya, ina waya da gida. Ina waya da su, suna ji halin da nake ciki. Ina in zan yi dambe ina kiransu in gaya musu. In ma wani dambe ne zai na yi in na faɗi ne mene ina gaya musu.
Ka gaya musu.
Kuma in ina son wani abu ina gaya musu.
Gaskiya ne.
Eh, ina cewa su taya ni addu'a har suka kama aka yi haƙuri dai haka nan tun da Allah ya riga ya sa ina yi wannan abun sai na yi, suka ce to a dai bari a taya ni da addu'a lokacin da Allah ya sa wayo ya zo.
Za ka
Allah so za a yi, za a daina, za a daina.
Gaskiya ne. To shi babanku ya yi dambe?
Babanmu ko ya dambe.
Eh.
Babanmu ya dambe. Amma sai dai ba irin na hita haka ba.
Eh, na gida.
Ka san damben, muna damben gida ko yanzu a haka muna da 'yan damben gida, muna da don wani zai zo nan ya yi bura uban da yake je can gida irin ƙauyen mu ka ga banza wanda ba a ɗauke komai ba kowa sai ya buge shi.
Wanda ana ganin fitacce ne a nan, wanda ana ganin a can a damben gida kuma sai a samu wanda ma ba wai ɗan damben kirki ba wanda ya buge shi.
Yawwa, to irin haka ne tsohon mu ya yi damben.
To Autan 'Yar Biyar, a fara fitowar ka nan da ka fara wasan dambe, wace zarra ce wace ka fara hawa wacce ba za ka manta ba?
Gaskiya wadda na fara hawa har na kuma dace a Ibadan na fara hawa zara. Lokacin na je ina dambe lokacin Allah na tuba Alaba ne. Alaba na je lokacin farkon fita dai lokacin ƙarfi na fara kawowa kenan yawa in je nisa. Alaba na fara zuwa.
To.
Na je Alaba dai tun ina dambe da yara warirai na hannu dai na fara hawa lokacin da na fara hawa zara Ushu shagoyin daga shi nan.
Eh.
Gare shi na fara hawa zara.
Shi Ushu.
Eh, lokacin ina tare da Ebbe. Lokacin Ebbe ya ce ba in mai, na ce kai wanga wallahi ina in mai. Ebbe ya ce in ƙyale so zan ilga cewa kai da Allah masa ya hankuri kawai in je in dambe da shi. A ba kashe ni zai ba. Bai wuce ya buge ni in faɗi in tashi ba. Na ce to lallai sai mun ka je mun kai dambe da wannan Ushu, mun kai dambe turmi uku ba kisa. Ranar muka samu kuɗi. Aka je gari ya waye aka zo da yaran Kudawa su Kuremari su Shagon Bishi su waye ne yaran su dai haka.
Na Kudawa.
Aka zo da su, eh, na sa su layi.
Duka?
Motar nan gaba ɗaya sai da na buge su.
Eh. A Alaba.
To, eh, duka su na buge su. Na dawo wani ranar ran wani Lahadi sai Garkuwa ya shigo. A ɗauko kiɗin Garkuwa sai wani yaro ana ce mai Hoka shagon Dogo ɗan Bunza. Ya zo ya kama Garkuwa. Na ce kai ji wannan yaron ina kama kullum bai yi dambe da ni ba shi zai ya kama Garkuwa. Sai na zo na tare yaron nan sai ke cewa don ubana shi zan kama. Na ce kai don uban shi Garkuwa warin shi ne da zai kama Garkuwa.
To.
Yake cewa shi na ce sai Goje ya ce a bar wannan zage-zage je a ɗaure hannu mu zo mu yi dambe da shi.
Mun ka je mun ka ɗaura hannu, mun ka zo muka taka, na buge shi. Gari ya waye na buge wani yaro Musa Shagon Bago Wando. Gari ya ƙara waye na buge wani yaro Shagon Bagon Fizo. To haka dai su kuma jama'an na biyu su a guda guda, a guda guda na biyu su har ya kai kaga na dambe a Alaba, to bako ya zo.
Su ma guda guda. Eh, gaskiya ne.
Lokacin sai na ba Alaba na koma Isheri.
Ta.
Ko na je Isheri na cimma wani yaro a ce mai Shago na Ali. Shi kuma shine dan tashi a Isheri.
A Isheri kara.
Eh. Na buge shi da safe, da rana da yamma na buge wannan dogon Cisco ga da ka gani. Da yamma na buge shi. Shi kuma lokacin bai fara wannan don Eh, na buge shi.
Ɗagawa ba.
Da mun kai kwana biyu nan dai ban samun dambe, sai na wuce na yi Ibako. Wannan je Ibako na cimma wani yaro a cin mai Abba Shagon Matawalle.
Eh.
Shi kuma shine dan tashi.
A can.
Eh, an ka haɗa mu da shi ba mu yi dambe ba. Sai na buge wani yaro a cewa Tulan ba ta isaka. Na buge shi har ma haɓa shi ta samu matsala.
A can.
Eh.
To Autan 'Yar Biyar, misali duba da wannan jarumta da kai ka bi nan ka bi gaba a wannan dan yawon da kai a wannan lokaci, wanne damba ne wanda ka yi shi kai kuma baka ji daɗin damban ba?
Gaskiya mai gida, lokacin babu damben da nake ji wanda zan ji ba daɗi, don kowaye ban kawacin duka waye kowaye ina ɗauka shi lokacin, don lokacin duka ba taɓe ni ko ina ba. Lokacin layalo nake, kowa na gani da babba da yaro kowa daidai da ni nake ganin shi.
Kawai tunda a lokacin kana gani ka ga ka yi wasan da kowa.
Eh, lokacin Eh, lokacin ina cikin mata sabon abun nan hitowa ne. A ƙarshe sabon abun nan sabon jinin jini abun nan yawa.
Jini, sabon jini, Eh.
Lokacin aka haɗa da waya ko dambe ɗaya ne zuwa biyu wanda na yi mamaki, wanda na sa shi ma yan biyar da nake tare da shi ya yi mamaki. Lokacin shi Autan Mamman ɗin nan bai zama Autan Mamman ba, lokaci yana Shagon Aljan Dan Malam.
Na'am.
Lokacin a Ogere an ce yana
Dama tambayar da nake so in maka, alhamdulillah kamar yadda ka shigo ka zo Maraba a shekaran jiya, mun ga cewa akwai yara matasa wanda suke ta zabure-zabure, wanda kuma mun ga kai kawai kana tafiya kai tsaye, kowa kama kake uwa baka dan jin abin nan. Mun ga Autan Mamman an ɗauko masa kiɗa ya fito yana ɗaga hannu, duk dai da an ga Autan Mamman ba dan yake ba, sai yana ɗaga hannu yana ba kowa ba kowa. To amma a wannan lokacin mun ga ka ɗan fito kana cewa to yaya in tuɓewa zai yi ya tuɓe a yi mana, za a ce ba kowa. A wannan lokacin me ya fusata ka da cewa an ce ba kowa? Kana ganin cewa kamar an ce babu yan Gurmaɗa ne ga baki ɗaya, shine kaga ba za ka iya haƙura ba wannan lokacin?
Yawwa, abin da na gani na ga ya nuna ba kowa. To mu a ɓangaren mu ba dan mana ka cewa wai Gurmaɗa ba kowa, ba taɓa yin shi ba kuma an mutu ba yin shi.
Eh.
Shi wata ma ai ne abokin dambe shi ne. Mai dambe ya kai huɗu da shi.
To ya damban ku ya kasance kai da shi?
Ni bai taɓa buge ni ba. Wanda ni ban taɓa buge shi ba, shi bai taɓa buge ni ba.
Eh.
Ni abokin dambe shi ne. Ka ku babu da za a yi ina tsaye ya ce min wai ba kowa. Kaga To kaga ina da hujja ce mu ya akan.
A gaskiya kana da hujja. Eh.
In cirewa zai yi cire. To ya ce na san bai da lafiya, na san bai dambe, amma kuma bai kamata a ce yana zuwa wurin mu yana ce mana ba kowa ba.
Eh.
Tunda ya san har ya mutu dai, har ya mutu sai ya samu wanda ka dambe da shi. In buɗe bakin shi zai yi top duk mu mutu. Ka san dole sai wani ya kama shi. Amma zai zo ya ce mana ba kowa.
To duba da kashe-kashe da Autan Mamman a lokacin a baya-bayan nan da ya ta yi wa Gurmaɗa, Autan 'Yar Biyar, in ban manta ba akwai wani lokaci da aka ce an taɓa ka haka kai ma Maraba kun taɓa yin damba da shi a wani lokacin wanda aka ce ya ɗan jero wa Gurmaɗa kashe-kashe. Da kaga wannan kashe-kashe da Autan Mamman ya dinga muku, baka firgita ba ko kuma baka tsorata da wannan kashe-kashe da kuna tunanin kai ma abin zai zo kanka ba?
Ni mai gida lokacin Autan Mamman tun da nake duniya, tun da fara dambe ban taɓa kawo shi a kai ba. Ban taɓa kawo Autan Mamman a kai ba. Ai ko da yake cikin lokacin buge-bugen shi, ai a matasan su ba kowa in ba shi ba, dukkan su ba wanda ban buge ba, sai dai wanda ya rama ko kuma wanda ya rama mai gidan shi. Amma a matasan su duk na ce su, ai shi ma na gaya mai nace shi ɗin ne ya rage mu.
Ah, Kamar yadda ɗaiɗaiku ne suka rage masa a Gurmaɗa wanda bai buge ba, kai ma kuma shi kaɗai ya rage ma.
A lokacin. Lokacin yawwa, ni ma a lokacin shi ne kawai nake dibi, don shi kawai ne ya rage in buge ni ma.
Kawo ka gama.
Yawa, in dibe su a ba kowa.
Ba kowa ɗin.
Yawwa.
To yanzu misali kace kun yi damba ya kai guda huɗu, da ina da ina kuka yi damba?
Yawa, mu yi lokacin tun yana ɓangaren Gurmaɗa da ya ta Gurmaɗa.
Eh.
Lokaci ana Dodoro. Eh, kai Bancu.
Na'am.
Lokaci yana Bancu, lokaci yana Gurmaɗa, sai ya ta koma Jamus. Da ya fara buga ma Jamus dambe. A bancin nan lokacin mai dambe da shi. Lokacin ina bayan su Dunan Ebbe su Jahorin Genga. Lokacin mai dambe da shi.
Mun yi dambe da shi a Sabon Fegi, kaga dambe biyu. Mun yi dambe da shi a Wagire, kaga dambe uku. A nan Maraba mun yi dambe da shi, kaga dambe huɗu kenan. To dambe abin da mun kai da shi kenan.
Ba ku taɓa kisa tsakanin kai da shi?
Bai taɓa buge ni ba.
Ka ce yanzu wato wannan jirgin na Autan Mamman da ake cewa ya yi lodi ya zubo da kowa, kai kana cikin jirgin ba a zubo da
A ni jirgin bai ya ɗauka ta.
A kai ba zai ma ɗauke ka ba jirgin?
Jirgin bai ya ɗauka ta. Don ko na shiga jirgin bai tashi.
To.
In dai ina cikin jirgin bai.
Kar a ce dan ko kaga yanzu Autan Mamman hannunsa baya dan ba ne shi sa a ce kake wannan proud din haka.
Ai ni ba cika baki nake ba. Baka san lokaci yana lafiya ba, halan gari gari nake bibiyar shi ai. Da mun kai dambe na abin nan a Maraba. Ai na bi shi a Kano, an haɗa mu damben mota, ya ce an ce da ni zai dambe, yana Katsina ya ƙi zuwa.
To.
Alli ya dawo da Katsina, ya taso ya dawo Makwa. Lokaci an ce Mai Takwasara.
Kallon can suna kallon ka mutanen mu. Na'am, ina jin ka.
Ai na ji. Yawa lokacin yanci za a yi zai dambe da Mai Takwasara a Makwa, lokacin mu kuma mun dawo gida muna Birnin Kebbi. Muka tashi da Birnin Kebbi muka je Makwa. An kaɗa mu dambe da shi, aka ce sai gobe. Gari ya waye sai ya je ya ɗauro wani bandeji, ya ce wai hannun shi ciwo yake. Aga bai dambe ba, ni ne kwana 2 dai ba mu dambe ba, sai ni kan na wuce.
To a ta biyar ya aka kasan bandeji ya ɗauro, baka tabbatar da cewa ciwon ba ne?
A to da waye dambe ya ciwon halai. Ai daga damben mu ne bai wani ƙara dambe ba abba.
To baka sani ba ko a ɗaki ya je kwanciya ya bige haka ko kuma yi wani abu, duk baka san wannan ba?
Eh to ina iya yarda da haka na, amma kuma in ba karo ya buga ba ya za a ce bai dambe ba ya rauni.
A misali ko kyauran ɗaki haka in ya je shiga zai iya yi masa ji masa ciwo ko dai santsi dai na wani abu haka.
To mai gida ba ya ce ma a'a ba, ila yana iya yiwa haka nan, amma to niyya ba haka na ɗauki abin ba. Ni wanda na ɗauki abin gaskiya zuciya ce ba a kai ta nesa ba.
To yanzu a Jamus waye wanda ya bige ka ba karama ba?
Yawa yaro ɗaya ne wallahi.
Wane?
Ramadan. Shi ɗaya ne ya buge ni ba rama, shi kuma ko shi in Allah sai ya yau da gobe dai. Sai dai mu haɗu da shi.
To ai ba zan manta ba, an ce tun da ya ma wannan kisan aka ce ka bar jihar Kano, an ce wai sha'awar Kano ma ba ka yi.
Ni gaskiya ni ban taɓa gani wannan ɗan nan ba wanda zai sa ni in bar gari. Ni mai gida wahala ba taɓa sa ni barin gari ba. Inda na tashi barin gari duk da nake jin daɗin gari ina barin gari. Amma a ce wai duk Ramadan ya buge ni wai na baro Kano ban ƙara sha Kano ba, haka ba haka ba ne gaskiya. Ni Kano to ai na je Kano bai Kano. Lokacin na je Kano an ce yana Maraba. Lokacin ina so in dawo nan Maraba.
To akwai wani lokaci wanda aka ce fa Ramadan ya shiga har cikin jihar Kebbi ya kai muku yaƙi gabaki ɗaya, an ce wasu ma ɓuɓɓuya suka dinga yi, ya wannan batun yake?
Gaskiya mai gida ai na manta da wannan magana, amma ya ƙara ka kawo ta, ka san mi wannan Ramadan kawai
Ka san dai ya je jihar Kebbi ne?
Ya je jihar Amma bai nuna.
Ya je jihar Kebbi? A'a tsaya tukunna, ya je jihar Kebbi?
Ya je jihar Kebbi.
Ya yi kisa ko bai ba?
Bai ma yi dambe ba.
A'a, an ce ya bige.
Allah.
To wasu ku sun ce wai mai turin ruwa ya bige ko waye ya bige, amma dai ka tabbatar mana da cewa ya yi dambe da ya je.
A to gaskiya ni ban ga damben da ba kila.
Amma an ce ya yi dambe ya yi kisa.
Ko da ya damben na kilan ban.
An ce ya share gurma daga baki ɗaya da ya je jihar Kebbi ya fito.
Ka san mi da zo shi wai tsorata shi ne, yana shigowa na ciyawa daure hannunka in buge ka yau. Shikenan. Na rince da Allah ina cewa ya daure hannun shi buge shi, shikenan kawai ya shiga riga bai da lafiya. Haka ya ce mun azzaye a hanya.
A ina shi Ramadan ɗin? A ta biyar Ramadan ba yana jin gaba.
Maganar da yake na wai azza suka yi a hanya.
To.
Da shigowar shi Maraba a nan a Birnin Kebbi. Ya zo lokaci aka ɗauki kiɗi shi aka ɗauko kiɗi na zo na kama shi ya ɗaga min kisa ɗaya, na ce ya ɗaga na ture shi ɗan ture ni, na ce mai ɗaure hannunka in buge ka, wallahi shi kenan. Ina cewa ɗaure hannunka in buge ka shi kenan kawai ya koma riga wai shi bai da lafiya.
To kan ba har ya baro garin bai dan ba kenan kake faɗa ko ya?
To ni ban ga rabon da ya dambe ba gaskiya. Don lokacin da yana nan ban bari ya dambe da kowa in ba ni ba.
To da biyar ana cewa Ramadan ya je ya ci gurma da yaƙi, kai kuma kana cewa wai ya je bai damba ba. An ce ya yi kisa, kai kuma ka ce baka ga ya yi kisa ba.
Kai mai gida kilan dambe a bangana aka yi inda ba abin nan cikin duhu, don kai ma ai ya kamata a ce ka ga dambe shi Birnin Kebbi, inda dai duk dambe abin da aka yi Najeriya ba wanda baka da shi. To kai kana da kisa son da yayi a zuwan shi Birnin Kebbi?
A to ai misali dai ko da ba ni da su, ai an faɗa duniya Ramadan ya shiga birnin jihar Kebbi ya ci su da yaƙi ya fito.
Kuma kai
Kai kuma yanzu gashi mun ji kana cewa a'a wai bai ma yi dambe ba da ya je.
Kuma kai yadda.
A to an faɗa, kai kuma yanzu kai ma ka ce ya ji kuma ka ce ya yi dambe.
Zuwa ya ji. Amma ni ban ce ma ya dambe ba, don ni ban ga damben shi ba gaskiya.
To da kai da shi a can ya same ka ko kai ka same shi a can?
Ni shi ya same ni a can.
Shi ya same ka a can?
Mu mun ka baro su Kano mun ka dawo Birnin Kebbi, muna shigowa Birnin Kebbi kwana 2 sun ka.
Banda Birnin Kebbi akwai wani yan ƙauyuka haka wanda ake yin dambe?
A jihar Kebbi?
A lokacin? Ko a lokacin akwai ƙauyukan da ake dambe.
To yau to alhamdulillah, kaga maybe ya shiga ƙauye ya ci cinye su da yaƙi ya fito.
Ya kashe birnin Kebbi.
Ya aka ka sani?
Ya kashe cikin garin birnin Kebbi.
Ya aka ka san iyakacin sa?
Ba wani ƙauyen da ya sani a jihar Kebbi. Ba wani ƙauyen da ya sani a jihar Kebbi in ba cikin garin birnin Kebbi ba. Ba inda je. Wanda ya zo cikin garin birnin Kebbi ma inda yake akwai masoya waɗanda ke son shi a Jamus, waɗanda kanawan su ne mine mine. Akwai su bai yi yaƙi bai nuna kanshi ba balle ya shiga wani ƙauyen da yake ba kowa na shi.
Wai yanzu dai kana so ka ce wai da ya je birnin Kebbi ɓuya yake nan?
Wallahi. Wallahi Allah.
Ta biyar kai
Lokaci har wani yadi na so a ɗinkan mai buji. Wallahi a ɗinkan mai
ka sa masa buje ya sa saboda ya ɓuya. Kamar da inda aka ce kama da kaje jihar Kano kake ɓuya, shi ma kamar da ya je can ɓuya yake.
A ni mai gida ai ka gani. Ai a Kano ka gani. A Kano in ba shi ba babu wanda shi babu wanda ne babu wanda ya buge ni a Kano kana gani.
Gaskiya ne.
Yau da gobe yau da gobe na kai musu a Kano.
To ta biyar alhamdulillah masu kallon da sauraron mu suna muna tare da su kuma sun ji suna jin wannan tattaunawa tamu da kai kamar yadda a wannan lokaci da yawa dama mutane za su zo su gan mu da kai tunda ba su taba ganin mu da kai ba inda muka tattauna da kai. Mun so mu tattauna da kai a tun wani gari a can jihar Kebbi wanda ake ce masa Kingwakwai. To Allah ya yi ba mu yi wannan hira a Kingwakwai ba sai kuma a yanzu muke yi. Me fatanka da shugabannin Gurma daga baki ɗaya ko kuma duk masoyanka na ƙasa, me fatanka da su?
Eh to ina musu fata alkhairi. Ina kuwa fata alkhairi kuma na gode da abin da ake min, na gode da ƙoƙarin da suke min. Gaskiya ka san ba wasu fitan nan ba kala ƙoƙarin da ba su yi mana ba. A ga lokacin na rashin lafiya sun taimaka min gaskiya. Don na je sun tura ni Katsina, na je wurin datta. Datta ya min aiki kusan aikin 300,000. Naira ta biyar bai ansa ba. Wata kusan 7 ne asibiti kwanci. Gidan shi nake, shi ne ka bani ci, shi ne ka bani sha. Har na cika watanni na har aka cika mun karhunan da aka samu a jiki. Har na warke. Duk kuma da haɗin bakin supporter manya irin yan abokanin shi. Kaga ba duk wanda ya nema ma lafiya ba ka kamar shi.
Gaskiya ne.
Ka gani yanzu ba abin da nake musu sai dai godiya da fata alkhairi. Na gode.
To ta biyar dai duk dai da ka faɗa ka ce kai yanzu babu wanda kake jin tsoro in ba Ramadan ba, to amma ba za a ce a to a misali.
Gaskiya ne gida bai kamata kai ba ka nake jin tsoro wanda nake so yanzu in haɗu da shi.
To yanzu misali, To yanzu misali ka gaya mana da tsakanin Jamus da Kudawa wa ka fi jin tsoro?
Ni ba ko ɗaya.
A can sunansu Kudu, nan sunansu Jamus, su wa ka fi so kai dambe da shi?
Yawwa, ka san mi? Na yi mutunci da Kudawa. Don ni Jamus ban da wani mutunci da shi, duk ko ciki guda mun kaito daga an ce Jamus ne kai ba wani mutunci da kai.
To ko da gaske da ake cewa tsaka akwai maja tsakanin Kudawa da Gurmaɗa, akwai wannan maja?
To gaskiya ni ban san da ita ba, ko akwai ban sani ba. Don ni har ga Allah iya wanda nake dambe da shi tun da ina dambe da shi. Yau kuma wanda da mutunci ya dawo muna da baya muna mutunci. Kamar irin kaga Rabi'u da muna dambe da shi. Amma tun da na samu matsalar hannu. Kaga Rabi'u ko da dambe ya ga yana yi zan yi wanda bai yadda da shi ba ba zai bari in ji ba. Ko da wani abu ne nake so in je in yi, ko da matsalar kuɗi ne ya ga ban da shi yana iya ɗauko nashi ya bani.
Gaskiya ne.
Kaga to kaga abin da ya sa kaga ko na ai ana ɗauko kiɗi na ɗauko kiɗin shi ban zuwa don ban dibin shi bai dibi na.
Shi Rabe Bagon Ebola
Da har ga Allah irin mutunci kaga akwai wanda za a yi halacci don irin halaccin da yake yi.
Gaskiya ne.
To ni a kudu kawai in ba Raben ba ba wanda muke wani mutunci da shi.
Kowa ma za ka yi dambe da shi.
Kowa ko shi Rabe ai muna dambe da shi da nan.
To yanzu Gaskiya ne.
Amma mutunci ya dawo mana da shi.
To yanzu a ta biyar da yanzu Ramadan ɗaya tsaye ma.
Ni bai min tsaye ba ha mai gida.
To.
Don wanda aka shekara guda ba ka gani shi ba in ba Kano ka je ba.
A ba ga yana an ce yana Katsina, yana Abuja, yana Lagos, yana waye ko har yanzu da ba kwaɗu ba tun wani kisan da ya ma.
Kuma tun da ya buge ni da ya baro Kano da ya buge ni yana buge ni ran Asabar ne ya buge ni. Lahadi bai ci Lahadi can ba. Lahadi na Maraba ya ci Lahadi.
Wai da ya buge ka a ina?
A Kano. Ai ka san ba inda ya ka buge.
To wai tsaya. Bayan ya buge kan kai ne baka so ku haɗu da shi ko shi ne bai so?
A'a shi dai a ni kan da aka ni ai ko kashe mu uwa yana kashe mai uba. Ni ko kashe mu uwa yana kashe mai uba ko waye ne shi. Yawwa. Ni yanzu neman shi nake yi da kasan na neman yin abin na abincin da zan ci a ciki na haka nake neman shi.
Neman sa kake?
A
To yanzu aka ce an sa muku kuɗi kai da Ramadan. Abu ya faɗi ya faɗi daidai kenan.
Ne ko dan min 500 ko ma dan min ₦10 da shi ina yi don tunda ko ba ko ina yi.
Ko ba ko
A ko belle ya ce da kuɗi.
Masu kalmar sauraron mu da kun ji ni da Autan FBS, wato yaro masu tasowa a ɓangaren Gurmaɗa, wanda muka tattauna da shi tsawon kusan minti 29, wanda inda muka tattauna da shi kusan minti 29 zuwa minti 30, inda muka share wannan lokaci muna yi. Kun ji da Autan FBS ya ɗauko magana tiryan tiryan, kuma da irin yaƙin da ya yi da gudunmawar da ya bayar a ɓangaren yaƙin wasan dambe, kuma da kan yanzu da yake kan dawo. Amma yanzu ya ce ido rufe, ko in ce ido buɗe, ya ce Ramadan yake nema. Ramadan yake nema. Shi ma kuma an ce Ramadan yana nan yana ƙara neman sa. Ka san an ce wai Ramadan idan ya yi wa mutum kisa ɗaya, wai bai isa shi, uku yake so ya yi wa mutum ko huɗu.
To muna son magani. Mu muna son magani ya cika na ukun, gaskiya ne. Zai iya cika na ukun.
Ta bai fatan ka a ƙarshe.
To mai gida, fata alheri nake da kowa kuma.
Gaskiya ne. To ta biyar, me fatan ka da wannan gidan talabijin namu na Al'umman Mu TV wanda yake wannan program da kai a wannan lokaci, gidan TV namu na Al'umman Mu TV, me fatan ka da shi?
Eh to ina muku fata alkhairi da irin ƙoƙarin da kuke mana da irin ƙoƙarin da kuke ma al'umma, irin kuna gwada mu duniya tana ganin mu, ma duniya tana yaban mu ta dalilin ku. To muna fata alkhairi kuma muna muku godiya.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, ni ne Musbahu Kano YouTube a ƙarƙashin Al'umman Mu TV da na gabatar da wannan program da ni da Autan FBS daga ɓangaren Gurmaɗa. Kar ku manta, kamar yadda nake ƙara gaya muku a koda yaushe, muna sai da shaddodi masu kyau da takalma kamar yadda kuke gani muke kawo muku, da kuma POP da muke yi da fenti da screening. Kar ku manta, duk wanda yake son wannan zai iya kiran mu a lamba kamar haka: 07044 92 59 83. In Allah da ka kira mu, duk garin da kake so za mu je mu yi maka POP. Kama fara turo, ka fara kira mu in fara turo maka da samfur tukun ka ga irin aikin mu. Kuma sannan in kana sha'awa, duk wurare da muka yi aiki za mu kai ka ka gaggani in Allah ya soya. Da sannan in shaddodi kake so ko takalmi, in Allah da akwai wani gida wanda muka, akwai wata kasuwa wacce muka buɗe ta, sunanta Kasuwar Duniya. Da yawa wasu wanda suke bi na, fans ɗina, suna cikin wannan kasuwa ta duniya. Ba abin da ba ma sayowa a cikin wannan kasuwar. Kai, har maganin gargajiya mai kyau, maganin sanyi, shi ma mun samu wani ƙwararren mai maganin sanyi wanda yake kawowa. Yanzu haka ma na to da shi nan garin Abuja. Ka san mu Kanawa ba ma zama haka sai da ɗan taro silai, sana'a koya take. Muna sai da wannan maganin sanyi da wanda yake sha'awa, ba tsada ba ne da shi, 200 ne. Ko ina kake za mu iya tura ma in Allah ya soya. Da muna kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne da naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe, ku ci gaba da biyo mu. Autan ya birni.
Banda gudun dukan maza. Da baro na dogon hauta. Zaki ka wuce yaro, ka wuce a sama ka yaro. Taure nuna maza yaƙi fage. Sama doli da ma nuna na dogon auta. Sama doli da ma ba a haye ma barje. Ga wanga zamani ba wani ba izola ka zamo maɗiyan gurma da ciwo. Ga wanga lokaci ba wani ba ka zamo maɗiyan arewa ta ciwo. Kayaya suka yi Allah ya yi. A duk yaƙin da ya ci Bahagon Ɗan Bala ya faɗi. Yaƙin da ya ci Mai Takwasara ya faɗi. Gara kuwacin da ka kauce ban wuri.
In kuma kake ka sha duka wage.
Duk yaƙin da ya ci Bahagon Audun Alagongon ya faɗi. Ya ci Ɗan Ali ya faɗi. Ya ci Bahagon 'Yan Sanda ya faɗi. Ya ci Ali Ƙanin Bello ya faɗi. Ɗan wallahi ka kauce ban wuri. Sama doli da ma nuna na dogon auta.
Girma. Alhaji Abu na Alhaji Yaro bare na ba da halin girma. Sarkin Leman Kano, na gode mai. Ma da waki na Ibola bare na mai ba. Alhaji Aminu garkuwa Kudawa ban rena mai ba. Sama zoli da ma duna na dogon auta. Bari in tuna da dilan goro na Hawa. Mu gaida Ibrahim mai naman kai na shanu.